To jama'a, barka dai. Mun gode, yau mun samu shugaban kasa, mun zo na mu yi magana akan ainihin yadda aikin tsaro yake a ƙasa. Mun san yana da damuwa, shi ma ya nuna muna damuwan shi yadda abubuwa suke tafi, amma mun tabbatar mishi cewa muna aiki tare dukkan mu. Kaga yadda muke nan, duk mun ɗauka wajen awa 2 muna magana akan abubuwan da ke faruwa. Mun ɗauki mataki da mu tabbatar cewa wannan kashe-kashen da ake faruwa, wannan ɗauke-ɗauken da ake yi, duk an bari. Muna roƙon jama'a kada su gaji, domin abin da muka gane, akwai waɗansu jama'an da suke son, suke jin daɗi in abu ya faru zai same mu, in sojoji an kashe su, wani wuri ya kama wuta a wuri. Abin bai kamata ya haka ba, kuma kada mu yadda irin mutanen su samu wurin zama. Duk wanda suke taimakon 'yan ta'adda ɗin, abin da yasa suke ci gaba kenan, domin ana ba su gudunmuwa, masu ba su kuɗi, masu ba su ruwa, suna kai musu abinci and all. Su bari. In mun haɗa kai da masu 'yan tsaro, 'yan tsaro suna son wannan abin yayin da Najeriya za ta zama da lafiyan jiki. So abin da muke roƙa, kada a gaji. In an ga abin da bai kamata ba, a yi reporting, za mu ɗauki mataki.